Bugu da ƙari, asawakin nan, kamar yadda na yi bayani, ana yin shi har can cikin harshen mutum ya goge ko'ina domin kashe wasu ƙwayoyin cuta waɗanda malaman kimiyya a yau suka gano. Akwai rashin lafiyoyi daban-daban da ɗan adam ke iya kamuwa da su idan bai asawaki, saboda baki nan ake cin abinci, su kuma ƙwayoyin cuta abinci suke nema ga ɗan adam. Don haka akwai kala-kala na ƙwayoyin halittu waɗanda suke rayuwa a cikin bakin ɗan adam sama ga 600. Wasu daga cikinsu suna da tsananin aibi, suna cutar da rayuwa matuƙa. Wasu daga cikinsu ma suna halakar da mutum ga baki ɗaya. Akwai wani ciwo wanda ake fama da shi a wannan zamanin. Mutanen Amerika da ƙasashe ire-irenta sun fi fama da wannan ciwon. Ciwo ne wanda mutum zai haukace alhalin na tare da shi ba su san ya haukacen ba. Zai kama tunani na marasa hankali alhalin ba a ga yana aikin haukan ba. Sai dai kurum daga ƙarshe sai a ga mutum ya rataye kan shi ya mutu. Akwai ɗan wasan ƙwallo na Najeriya ko? Wanda yana zaune ne a United States of America. Ya je kurum ya kai 'ya'yan shi makaranta, ya dawo sai ya shiga kawai ya yi hangin. Ko da aka shigo an tarar da gawa. Mutumin da ya mallaki gida a United States, ya mallaki ƙaddarori a cikin Ingila, ya mallaki gida a ƙasa kaza, yana da kuɗi account ne sun fi naira biliyan 1. Wace irin matsala ce ta ɗibe shi ya haka? Wanda daga ƙarshe aka yi bincike, na farko dai akwai microorganisms da suke zama cikin bakunan ɗan adam, waɗanda idan bai goga bakin shi yau da kullum za su iya shiga cikin ƙwaƙwalwar shi. Na biyu kuma da rashin bayar da fiƙa zuwa ga Ubangiji, musiba ta faru gare ka, ka ji cewa babu wanda ya isa ya kare ka. Musulmi a duk lokacin da wani bala'i ya fuskanto shi, Allah yake tunawa ko? Shi ko wanda bai yarda da Allah ba, wa yake tunawa? Sai ya ji cewa bai da mai kwato mishi haƙƙin shi. Ya ga babu lahira fa, don shi bai imani da ana mutuwa a tashi ba. Shi kenan an ci zalin gare shi, an kwashe lafiya. To irin wannan tunanin idan ya haɗu da waɗannan ƙwayoyin cutar, sai mutum ya fara ji bari ya je ya kashe kanshi, bari ya je ya kashe wani, bari ya aikata kaza. Gashi yana fita tsab a cikin al'umma, a zauna a yi fira da shi lafiya lau, a yi komai da shi lafiya lau, amma abin da yake saƙawa a cikin zuciyar shi ba abu ne na masu hankali ba. Wanda daga ƙarshe kawai za ka ga mutum ya rataye kan shi, ko ya hau wata ƙatuwar gada ana neman ya tsaya sai ya afka ciki ya halaka. Wallahi daɗin mutuwa wai yake ji a wannan lokacin, daɗin mutuwa yake ji, ko ba daɗi irin na sahabbai ba, daɗin mutuwa gani yake ba a tayar da shi, shikenan ya tafi. Don haka ‘yan uwa musulmi, babu shakka asawaki abu ne mai matuƙar amfani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad aksartu alaikum fi siwaki, ya ce tabbas qad bi kulli tahqiqin aksartu alaikum, na yawaita gare ku fi siwaki a cikin asawaki, na yawaita horonku da ku yi asawaki, na yawaita kwaɗaitar da ku da ku yi asawaki. To akwai alkhairi a ciki, domin ku Annabi ba zai kori al'umma ga abin da babu alkhairi cikin shi ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.